Barkanku da zuwa shafin ta Alkurbani TV, ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
Cewa mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Ya ku shugabanninmu da iyayenmu, ku sani cewa mu yi koyi da ainihin magabata, musamman sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali da sauransu, musamman ma a ɓangare abin da ya shafi shugabanci. Idan muka yi koyi da su ko cikin gida ko waje ko ta wurin gwamnati, za mu kasance daga cikin waɗanda za su shiga cikin inuwar Allah ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Allah ka sa mu da shugabanninmu su fadaka, su farka don su samu wannan rabon. Bayin Allah, ina muku jaje kuma ina taya ku murna saboda abubuwan da muka fada a ciki. Tayo daga cikin abubuwan da muke aikatawa ne Allah ya ɗora mana irin wannan shugabanni. Tayo kuma shugabanni ne suka zo haka da shawarwari wanda suke tare da su, kuma suka ɗauki da matakin da Allah ne kaɗai ya san ko alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne, Allah shi ya sani. Amma mu daga gani wannan matakin da shugabanni suka ɗauko dab da za su sauka a yanzu haka, muna dai taya su Allah ya sa su sauka lafiya. Bayan Allah, an ce za a canza kuɗi, talakawa su ake mulka, amma ba taɓa tara su an tambaye su canza kuɗin da za a yi ya yi muku daidai ko bai yi ba, ba taɓa yi ba. An ce idan an zo farashin man fetur zai sauka, waye zai sauka? Da ni da kuma mun shaida cewa ba sauka ke ba, sama yake. Yaranmu suna na a gidaje, an yi jarabawa na JAMB, da wanda suka ci da wanda ba su ci ba suna na a gida wajen shekara 2. Kuma aka sake fitowa da sabuwar za a sake yi, kuma aka sake biya, da wanda suka ci da wanda ba su ci ba suna na a gida. Kuma har yanzu ba lura da wancan ba, yanzu an sake fitowa cewa za a sake biyan kuɗin JAMB saboda yara su nemi makaranta gaba da secondary school. Kuma abin bakin ciki shine shugaban hukumar JAMB ɗin malami ne, kuma wanda ake tsammani yana da tsoron Allah, sai dai tara kuɗi ya ba ma gwamnati. Wannan yana daga cikin abubuwan da ake gani abu ne mai kyau na a wurinsu, amma wajen talakawa wallahi zalunci ne. Bayin Allah, mun sani cewa duk jarabawan da mutum ya fada ciki, in dai musulmi ne, kafin abin ya zo Allah ya riga rubuta. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa, shin mutane za su yi tsammani za a bar su ne don sun ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ba za a jarrabe su ba? Ba zai yi ba. Ko annabawan da suka fi mu imani da ƙwazo an jarrabe su, balantane mu. Allah madaukakin sarki yana shaida mana cewa an jarraba wanda magabatanmu, saboda haka ba za a bar mu ba, mu ma sai an mana jarrabawa. Saboda me? Don a san wane ne suke da imani na gaskiya, wane ne kuma suke da imani na ƙarya. Wannan jarabawa ce na canza kuɗi halin da muka shiga. Dan uwanmu malaminmu yana bayani da zu ya shiga banki, ko ni ma na shiga banki, da dama an shiga, an ce a kai kuɗin banki, an kai, lokaci kaza za a rufe, an kai kowa. Aka zo kuma daga baya aka ɗan ba da lokaci, amma ka kai kuɗi an ce in ka kai za a baka sababbi, sababbin ma ba ba da ba. Kuma cewa aka ce an yi ne saboda masu tarin dukiya, masu warwason dukiya gwamnati, masu zalunci da wanda suke garkuwa da mutane da waye da waye. Ba labari ba ne nake baku, kowa ya sani. Lokacin da aka ce a je banki a je a karɓi kuɗi, bidiyo ta fito Mutane kai baka samu ma na 5,000 ba, amma gashi ana owambe, ana fati, ana makala kuɗin bandur bandur ake makalawa. Talakawa kuma bai samu ba. Manyan nan suna gida, waya za su yi, manija ka kawo mana a gida, kuma za a kawo musu. Kai takanas ta Kano ka tashi ka je banki ba za ka samu ba. Idan shugabanni ba su sani ba abin da yake faruwa ga talakawa su kenan. Idan sun sani ba su ɗauki mataki ba, idan suka sauka, duk wanda ya mutu, duk wanda ya asara a wannan lokaci yana wuyansu ne. Wannan rashin samun kuɗi a hannu ya sabbaba mutuwan wasu da dama, Allah ne kawai ya san su. Ya sabbaba ruguzawar kasuwancin wasu da iyalinsu, Allah ne kawai ya sani. Idan sun ji ba su yi canji ba, ba su ɗauki matakin da ya kamata ba, Allah zai kama su da wannan laifi. Muna roƙo Allah, Allah ka yafe musu, Allah ka sa su ga gaskiya ita ce gaskiya. Da waɗanda suke tare da su sun san gaskiya ba su nuna musu ba, Allah ka yi wajoro da su. Waɗanda suka san gaskiya za su ga musu gaskiya kuma su bi gaskiya, Allah ka sa su daidai tare da su. Bayin Allah, baya daga cikin tsarin musulunci mutum ya zagi shugabansa ko ka jefe shi, baya daga ciki. Nasiha aka ce a musu. Daga cikin bayin Allah da suke nan akwai wanda suna dab da su, wanda ko me za su faɗa musu za su ji, sauran su aiki da shi. Idan kana daga ciki ko masu reporter ko waye, a rubuta a sanar da su ga halin da talakawa suke ciki. An yi shugaba a ƙasar nan wanda kananzir, wanda shine dai na kusa da talaka ko, aka sanar da cewa kananzir fa ta yi tsada, ta kai wajen ₦200 a lokacin. A TV ne ce shi bai ma sani ba. Manyan nan me kuke zato sun sani? Da daman su kuɗin da yanzu kamar shugabanmu yanzu in ka je ka same zai baka kuɗi ne, duk abin da zai ci da zai sha a wata guda an riga an lissafi, sai dai a kawo mishi ya ci ya sha ya kwanta. In aiki zai yi sai je yi, ba kuɗi zai fitar maka da shi ba. Amma mu talakawa sai ka fito kuta yau me, sai ka je ka fito. Yanzu mutumin da yake 3,000 5,000 da shi yake juyawa, an ce kai banki, ya kai banki, a ba shi 5,000 ɗin aiki. Kuma yaya za a rage ani zalunci, ya za a rage barayi da sauransu. Abun bakin ciki, hayan goyi yanzu an ce suna tafiya da POS. Dan goyi da bai yi tafiya da POS a da, ya rayuwar shi ya kasance? Guda nawa aka kashe don a ƙwace musu mashin? To yau ga ka da mashin, ga ka da POS a hannu. Gaba ɗaya in an karɓi mashin da kuma an karɓi POS, in an halaka da ba gaba ɗaya jarin ya karye ba. Har mai rake ma yanzu, mai rake yake saidawa? Na gan shi har yana tafiya da POS. Mai rake fa yanzu, mai goro shi ma gobe za ka gan shi da POS. Ya kama abin wasa, wallahi bakin ciki muke ciki. Mu ba mu ci abin da suka yi ba daidai ba ne, amma ya kamata su nema shawarwari kafin su yi. An ce a je a karɓi katin zaɓe wanda ya lalace, ana layi. Layin mai in kana da mota kana layi. Kuɗinka da ka tura ka je ka karɓa kana layi, da wanne za ji? Yaushe za ta fi aiki? Yaushe za ka tafi ƙodagonka? Kuma yara suna gida za su ci abinci, iyalai suna gida za su ci abinci. Allah muna roƙonka, Allah ka mana sauƙi. Shugabanninmu ba irin wa'annan abun muka zata ba, tun daga kan shugaban ƙasa har ƙarshe. Ko gwamnoni ba wanda aka bari. Wanda ya yi mai kyau Allah zai saka mashi da mai kyau, wanda ya yi na daidai Allah ya bashi lada, wanda bai yi ba Allah kai mana maganin su. Wani malami yana cewa inamal mar'u hadithun ba'dahu fakun hadisan hasanan liman wa'a. Lalle mutum wata rana sai ya zama labari. Wani din yana raye yana zaune bai iya tabuka komi, ana wucewa ce ga dan waye ga nan, ana zagin shi ba zai iya ce komai ba. Wani kuma sai bayan rasuwar shi shine za a zo ana labari a kansa cewa ai ba mutumin kirki ba ne. Wani kuma yana raye din mulkin ya ƙare amma ana mutunta shi saboda alkhairin da ya yi ma al'umma. Wani kuma ya rasu amma ba bar ambatonsa ba saboda me? Alkhairin da ya yi ma mutane. Ni me nike tunani? Ina da rai ban da rai a yi a kaina ko a bayana. Kai me kike tunani? Shugabanni me suke tunani? Ya zamanto shine labarin da za a ba da bayan su. Bayan Allah, ba shugabanni kawai ba ne, har da mu talakawa.
Masu kama mutane suna garkuwa da su, suna karɓi kuɗaɗe, an ce saboda su aka so a yi canza kuɗin nan. To su kan ma sun fara fitowa, sun ce suna da sababbin kuɗaɗe miliyan kusan 10 har fiye da haka, suna nunawa ga shi nan. In saboda su ne, yanzu cikinmu ne fa wasu suka zamanto ɗan ƙoransu ya kai musu wannan kuɗin, tunda su ba fitowa suke yi ba. To kuma muna maganar shugabanni, ko shugaban suna da laifi, mu ma mu bincika kawunanmu. Allah ka yassara mana halin da muke cikin ƙasa. Ba zagin shugabanni ba, sai dai mu roƙi Allah, Allah ka gyara su. Wannan daidai wannan lokaci kuma an ce wai saboda 'yan siyasa kar su amfani da kuɗi wajen sayi ƙuri'a. Da ni da ku ba mun san gaibi ba ne, amma ku bari Allah ya kai mu lokacin rai da lafiya, za ku ga damin kuɗin za a kawo sababbi ana rabawa, ana raba mutane. Kuma ko jami'an tsaro, ba na son ambaci sunayensu, jami'an tsaro suna nan a wurin, su ma sai an ba su, saboda mutum ya zo ya bar gida ko abinci bai ci ba, ga daloli an kawo sababbi, ba zai karɓa ba? Zai karɓa ya je ci abincinsa. Ina za mu? Ina za mu? Saboda haka mu yi ƙoƙari, wanda muka san ba daidai ba ne, mu yi ƙoƙari mu gyara. Yanzu yan POS ƙanana da suka fara don samu aiki, rashin aiki ne fa yasa suke buɗe wannan, dukkansu yanzu a kulle suke. Wanda bai kulle ba kuma yana zaune yana jira, saboda babu kuɗin da zai canji da su. Da me za mu ji? Muna roƙon Allah madaukakin sarki, shugabanninmu, Allah ka taɓa zuciyarsu, Allah ka sa su ji gaskiya su bi ta. Na ji labari kamar an ce an ɗan sa wasu kwanaki, da an sa kwana 10 cikin wannan watan, wasu kuma an ce za a ci gaba da ba da tsofaffin. To Allah ne kawai ya sani. Amma in dai masu magana da su suna kusa, dan Allah musu magana. Talakawa fa suna cikin bakin ciki, muna cikin damuwa ba kaɗan ba. Allah ka mana sauƙi, Allah ka ba mu zaman lafiya. Bayan Allah, kullum a ci gaba da addu'a. Babu abin da zai kawo mana sauƙi. Na farko shine mu gyara halayenmu tsakaninmu da Allah, mu gyara halayenmu tsakaninmu da ƴan uwanmu, iyalanmu da yaranmu da abokanmu, sannan kuma mu ci gaba da addu'a. In muka dage haka, ba wanda zai iya sai Allah madaukakin sarki. In muka dogara da shi, muka roke shi, in Allah ya da zai mana mafita. A wani ne muke so, a wani ne ba ma so, ba wanda ya sani sai wanda Allah ya zaba mana. Allah ka zaba mana na girki, Allah ka zaba mana na gari, Allah ka kawo mana shugaba waɗanda za su kasance suna tausayin talakawa. Daga cikin abubuwan da ake buƙatar shugaba na gari wanda yake so ya tsira duniya da lahira ya samu, shine na farko ya zamanto yana da tsoron Allah, ya zamanto yana da adalci, ya zamanto yana neman shawarwari, ya zamanto yana da tausayi, ya zamanto yana da amana, ya zamanto yana da haƙuri, sannan kuma ya zamanto al-muraqaba, yana lura me yake faruwa a gari. A zamanin da, zamanin Abdulaziz, Umar bin Abdulaziz yana shugaba, sai ga wata baiwa Allah bangon gidanta ta faɗi, har barayi ma za su iya shigo mata gida, kuma ba ta da wasu wanda za su iya agaza mata. Sai ta rubuta wasiƙa da yaren Larabci, sai ta rubuta ma Amirul Mu'minin cewa gashi ina da ran wani gida akwai kango, amma wannan kangon ya faɗi, so yanzu kowa yana wuce ma ana leka gidana, in dare yayi ba ni da kwanciyar hankali, ba ni da abin da zan yi in samu kuɗi in yi wannan katangan. Umar Abdulaziz sai ya tura ma gwamna na Misra, na Egypt a wancan lokacin, cewa ga wannan wasika na wata baiwa Allah, ni ne kamata in zo, amma kai ma wakili na ne, ni na wakiltan Allah, ina wakilta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai ma wakili na ne, wakili Allah ne da manzansa. Ya kai ka je a madadinmu, a madadina, ka je gidan ka tabbata an tada wannan gini kuma an yi wannan katangar. Kuma gwamna din haka ya ɗauki wannan wasiƙa da muhimmanci, ya nemi anguwa, sai da ya nemi ainihin gidan matan, sai da ya tsaya ya ga an yi wannan katanga an kewaye, sannan ya ba da labari cewa an gama. Sai ce to a ranar tashin kiyama idan Allah ya tambaye ni, zan ce nema na wakilce ka, idan ka yi daidai to mun tsira, na tsira, kai ma ka tsira, idan baka yi daidai ba ni na tsira, ya rage gare ka. Wani talaka ne zai rubuta kafin ma wasiƙa, kai ma ka sha wahala. Kai dan anguwa, shugabannin kansiloli na anguwa, kafin su nema shine za ka ci abinci ta ku yi dariya, bari ranar da aka zaɓe ya zamanto ainihin kansila, to ganin shi sai Allah. Ba ma wasiƙa a ganin sa ma, ina kuma.